Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki. Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba mu da wata mafita da ya wuce mu yi duk yadda za mu yi domin mu ga mun samu duka sauran hatiman da ba sa hannunsu. Ta haka ne kawai muke da sa ran yin nasara a kanta. Sai da Yarima Ishmael ya gyara zaman kana ya ce hakan ba mai yiwuwa ba ne ba ya kai abokina, domin ina da yaƙinin wasu ba za su ba mu haɗin kai da goyon baya ba. Wasu ma ba su san inda nasu hatimin yake ba. Kun ga kenan? Dole muna buƙatar mu mallaki ko da ɗaya daga cikin manyan hatiman ne. Hakan ne kawai mafitarmu. To fa, wannan shi ne ga samu ga rashi, domin ni dai ban ga wata hanya da za mu bi mu samu hatimi ko da guda ɗayan ne ba kamar yadda ka ce, domin ina da tabbacin Sarauniya Junayya ta san mahimmancin wannan hatimin. Ba za ta taɓa yin wasa da shi ba, wataƙila ma gaba ɗaya hatiman guda ukun duk suna hannunta. Haba hakimi, ya za a yi a ce duka hatiman suna hannunta? Sai dai in ɗauke su ta yi. Amma tabbas a cikin wannan masarautar akwai wuri na daban da aka ware domin ajiye waɗannan hatiman a cikin jerin inda ake aje kaya masu muhimmanci a cikin ɗakin tarihi na wannan masarautar. Malam Musa ne ya ce to in ban da abinka Ishmael, me ya amfanin faɗa mana wannan zancen tunda kaf a cikinmu ba mai fiffike ko hanyar da za a bi har mu kai ga isa inda hatiman nan suke ya ɗauko mana su, tunda dai mun riga da mun san wurin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne ba. Ba mu da wani wanda zai iya ko da sato mana shi ne ba tare da an gan shi ko an kama shi ba. Ni za ni, zan shiga har cikin masarautar in ratsa cikin kowane lungu da saƙo na cikinta, in je har cikin ɗakin tarihi in ɗauko hatimin in kawo muku shi. Malam Musa ne ya katse shi da cewa a'a, wannan ba mai yiwuwa ba ne. Ba yanda za a yi kai da suke nema ruwa a jallo ka ce za ka shiga wannan lamarin. Mutanen da a kullum suke bin ka da sharri su za ka tunkara a wurinsu ba da ka yi laifi da ba ka yi ba duk uwarsu ɗaya. To shi ne kuma za ka ce kai ne za ka tsulmiya kanka cikin wannan lamarin mai cike da mugun haɗari? A'a, da sake gaskiya. Na san me nake yi kuma ina da dalilin da ya sa na ce zan shiga da kaina. Na farko ni shugaba ne, bai kamata in ɗauki rayuwar wani a cikinku in cilla cikin masifa da bala'in da ni da kaina ina jin tsoronsa ba. Sannan a duk cikinmu ba wanda ya fi ni sanin wannan masarautar kusfa-kusfa, don haka za ta fi min sauƙin aiwatar da duk abin da na so. Ba mu da yawa masu son aiwatar da wannan ƙudurin, kun ga kenan da buƙatar mu kasance a raye a kowane lokaci, ko da an kama ni, ni ba za su taɓa iya kashe ni ba. Sai dai ko su azabtar da ni, kun ga kenan ko ba ni za ku iya ci gaba da aiwatar da ƙudurinmu. Shi kenan ba mu da yadda za mu yi tunda ba mu da wani zaɓin. Amma don Allah ka kula kuma ka bari sai dare sai ka shiga, kar ka shiga ido na ganin ido, komai zai iya faruwa. To shi kenan Allah ya kai mu daren, cewar Ishmael. Da haka dai suka ci gaba da tsare-tsaren duk abin da za su yi don ganin sun ci nasara. Har zuwa sanda dare ya yi suka fita shi da hakimi. Ranka shi daɗe, jikina rawa yake, duk a tsorace nake. Anya kuwa kana ganin za mu yi nasara kuwa? Kar a je a kama mu, ban san me zai faru ba in hakan ta kasance. Ƙaramin hukuncin da za a yi mana kisa ne, ni kuma ban shirya mutuwa ba. Matata na can da ɗan ƙaramin goyo, ba ni da wanda zai riƙe min su bayan na mutu. Hakimi ya ce da Yarima Ishmael, sai da Ishmael ya dafa kafaɗarsa kana ya ce da shi, ka kwantar da hankalinka. Na san duk abin da ke a cikin ranka domin kai tsaye fuskarka ta nuna. Saboda haka ka yi gaba ka shiga cikin masarautar. Ka yi ƙoƙarin danne asalin gaskiyar da ke cikin zuciyarka. Ka yi duk hulɗoɗinka da ka saba a duk sanda ka zo cikin wannan masarautar. A'a ranka ya daɗe, bai kamata in tafi in bar ka ba. Yadda muka ɗauki alƙawarin yin wannan aikin a tare ya kamata mu idasa a tare. Kar ku damu, ba abin da zai faru da ni, sai dai ina son duk yanda za ka yi, ka yi ka tabbatar ka turo min da babban hatimi na Garbati mu haɗu da shi a cikin ɗakinsa. Iya hakan ya wadatar da ni, idan ina da buƙatar wani abu zan sa shi ya sanar da kai. To zan yi kamar yadda ka ce, amma me zai hana mu taho tare da shi ɗin? Ka ga sai mu taimaka maka da wani abun. A'a, ka bar shi kawai domin za su iya fahimtar wani abu duk da yanzu Dare ya yi, da zarar sun fahimci da akwai wani abun da ke shirin faruwa, shi kenan mun faɗa tsaka mai wuya. Da zarar ina buƙatar taimakonka zan aiko maka ko kuma in zo da kaina. Duk yadda Hakimi ya so ya ja ra'ayin Yarima Ishmael a kan su bar shigar nan a samu wani a turo ya ɗauko hatimin, amma ina. Ko da wasa ya ƙi amincewa, dole ba don ya so ba, ya haƙura ya ƙyale shi ya tafi ya bar shi. Yarima Ishmael kuma ya bi ta ɓarauniyar hanyar da yake sa ran cimma inda yake son zuwa. Ban gane me kake son cewa da ni ba. Kana nufin Madaki ya sa dokar da ba za mu sake shiga sashen Mai Martaba ba har sai da izininsa? A kan me zai aikata hakan? Cikin girmamawa tare da ƙanƙantar da kai dakaran da ke tsaron ƙofar ya ce da ita, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Ban san dalilin shi na aikata hakan ba, amma tabbas ya tabbatar mana da kar mu kuskura mu bar wani ya shiga, ko shi waye ko waye shi. Komin girma da muƙaminsa in har ba shi ne ya turo shi da kanshi ba. Kana nufin yanzu haka ba zan shiga in ga halin da yake ciki ba a yanzu? Sarauniya Madina ta tambaya zuciyarta na hassala da abin da ta ji. Ki gafarce ni ranki ya daɗe. Amma wannan ita ce dokar. Ki nemi sahalewarsa kafin nan, daga nan sai ki zo mu baki damar da za ki shiga da zarar. Kasa haƙuri Sarauniya Madina ta yi ta juya ta bar wurin ba tare da ta bari ya gama faɗar zancen shi ba. Kai tsaye sashin Sarauniya Murjanatu ta nufa, gami da sawa a yi mata iso a wurinta. Cikin rashin sa'a aka ce mata ta fita ba ta nan, ta je madafi domin ta sama wa Mai Martaba wani abin da zai ci, in Allah ya sa ya farka. Kai tsaye ta maida akalar tafiyarta zuwa can madafin, zuciyarta a cunkushe da ɓacin rai domin gani take ba za ta iya haƙura ba har sai ta ga Mai Martaba a ko ta wane irin hali. Cin karo ta da Sarauniya Mubina za ta fita zuwa sashin Mai Martaba ɗin ita ma don ta ga halin da ya tashi. Yanayin yadda Sarauniya Mubina ta ga fuskar Sarauniya Madina ya sa ta ɗan dakata tare da cewa, ke kuwa lafiya na ga kin fito ranki a matuƙar ɓace har fuskarki ta nuna hakan, ko wani abin ya faru ne tun da wannan safiyar? Sai da Sarauniya Madina ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, wani sabon rainin hankali ne aka tsiro mana da shi a cikin wannan masarautar. Shi ya sa kika gani a cikin wannan yanayin. Tsayuwa Sarauniya Mubina ta gyara tana mai cewa, ban gane ba, me kike son ki ce da ni? Na kasa samun wadataccen barci a daren jiya saboda halin da na ga Mai Martaba a cikinsa. Hakan ya sa yau tun da farar safiya na nufi sashin nasa. Sai dai abin mamaki, ina zuwa na tarar da dakaru tsaitsaye a bakin babban zaure. Wai Madaki ya sa dokar hana kowa shiga sai da izinin shi. Sarauniya Mubina ta katse ta da cewa, mene Madaki? Mene? Madaki ya hana ganin shi akan wane dalili? Kuma bai san ko zai sa doka a cikin wannan masarautar akwai waɗanda suka fi ƙarfin dokarsa ta yi aiki a kansu ba? Ni ma haka na ce, to kin san ni ban fiye son hayaniya. Shi yasa na zo domin in sanar da Fulanin masarautar nan abin da ke faruwa. Tabɗijan. Ni ba zan yarda da wannan shirmen banzan ba, don haka kin ga tafiyata in je a yi kowacce za a yi. A'a, kar ki aikata haka, me zai sa ba za mu je wajen Fulanin ba kafin mu ɗauki wani mataki? Idan ba ta ɗauki wani matakin ba sai mu je mu yi duk abin da muke so. Idan ta kama ma mu tari Madakin gaba da gaba, kin ga ni ba zan iya jure hakan ba. Ke da kika ji za ki iya sai ki ba da himma. Ta juya da niyyar tafiya ta bar wurin, ta ɗan dakata sakamako hango Sarauniya Murjanatu na tafi. Bayi biyu na biye da ita, hannunta riƙe da tasoshi, da alama dai abinci ta je ta dafo ma Mai Martaba. Tana ƙarasowa ta ce da su, lafiya na ganku kun taru a nan, ko da akwai wata matsala ne? Ito, ai kin san wannan masarautar ba ta taɓa zama ba tare da wani abun ba ko neman magana ba, wanda zai iya hana zaune tsaye. Wai Madaki ne ya je ya sanya dokar hana ganin Mai Martaba. Kamar a mafarki haka ta ji magana ta ce, kamar ya ban fahimce ku ba. Dalilin me zai aikata hakan? Oho masa, wannan sai ku je ku tambaye shi, amma ni ba ni da lokacinsa, don haka kun ga tafiyata domin ni ba baiwa ba ce da zai sa ni ko ya hana ni a sanda ya so ba. Ni matar sarki ce kuma sarauniya ce. Ba ni da wani sirki ko gaurayen da zai sa hukuncinsa ya sauka a kaina. To da wa kike da kike faɗin irin wannan zancen? In ce dai ba da ni kike ba. Cewar Sarauniya Mufida da ƙarasowarta wurin kenan. Ganin sun taru a nan ne ya sa wata daga cikin bayinta ta garzaya ta sanar da ita abin da ke faruwa. Shi ne fa ta zo Kar a yi babu ita. Kin san ba tsoron ki nake ba, da ke nake, sai me, ko da akwai abin da za ki iya yi ne? Kun ga, don Allah ya isa haka, kun ga, don Allah ya isa haka, kar ku fara zubar mana da mutunci kamar yadda kuka saba gaban hadimai da bayi. Cewar Sarauniya Murjanatu. To amma fa kina ganin ita ce ta fara, daga zuwa na za ta fara jifa na da miyagun kalmomi? Ba wani na zaɓa ba a cikinku. Ko ke ce in kika samu damar da ta samu a yanzu, abin da za ki aikata kenan. Yanzu haka wannan halayyar taku tana ɗaya daga cikin abin da ya sa Madaki ya sanya dokar hana ganin mai martaba. Tarin matsalolin gidan nan sun yi yawa, ko su kaɗai sun isa su jefa mai martaba cikin irin wannan yanayi ko ma fiye da haka. Don haka don Allah ba na son wata fitinar, ku bar mu da abin da ya ishe mu kuma ya addabe mu. Kina nufin mu bar Madaki haka nan mu zuba mishi ido ba tare da wani ya tanka masa ba? Sarauniya Madina ta jefo mata wannan tambayar. A'a, ko ɗaya ba haka nake nufi ba. Yanzu zan tada ɗan aike zuwa inda yake domin sanin dalilin da ya sa ya aikata hakan. Idan na ga hakan ma ya ƙi, zan taka da ƙafafuna har zuwa gidansa domin in ji yadda aka yi hakan ta faru. Amma kafin nan na gargaɗe ku kar wanda ya aikata wani abu domin ƙanƙantarsa, domin zai iya janyo wani sabon rikici da ba mu shirya mishi ba. Kuma in hakan ta faru shakka babu zan zare hannuna a ciki domin kun san ni ba a raba abin kunya da ni. Kuma ma kun san halin Madaki, idan har kuka ja zaren da nisa zai iya nuna muku asalin ko shi waye. Shi ne maganar gaskiya. Tana kaiwa nan ta bar gurin tare da bayin da suke tare da ita. Tsakanin Sarauniya Mubina da Sarauniya Mufida kowa sai kallon banza suke ma juna, kowa na jin zafin ɗan uwansa har cikin ƙasan zuciyarsa, don haka suka wuce ba tare da kowa ya ce wani abu ba ko ya aikata ba domin gudun abin da zai je ya dawo. Mai ɗakin gabas, lafiya na ganki a hurace kin nufo wannan wurin a daidai wannan lokacin, ko ba kya tunanin wani abun ka iya faruwa ta dalilin zuwanki? Saurayi, ba lafiya ba. Hakan ne ya sa ka ga na zo nan. Ta ba shi amsa a taƙaice. To fa me ya faru? Ka ga, ba dogon labari ne ya kawo ni nan wurin ba. Don haka kana ji na saurayi, ka bar duk abin da kake ka je can gidan Waziri ka sanar da shi yau da daddare ina son ganinsa. Ina son mu haɗu da shi a inda muka haɗu da shi rannan. Ko cikin wane irin hali yake ya tabbatar da ya zo ko da kuwa yana tsakanin mutuwa da rayuwa ne. An gama ranki ya daɗe, yanzun saƙonki zai isa. Ba tare da ta bari ta gama jin sauran zancen shi ba ta garzaya zuwa sashinta, ta nufi ɗakin sirrinta. Ko da shigarta da sauri ta ƙarasa inda madubin tsafinta yake. Tana mai cewa, ‘yar uwata Zulaika, ashe kin zo. Na yi kewarki, me yasa kuka daina amsa kirana ke da kawu? Gaba ɗaya kun manta da ni, ko yanzu ban sa ran za ki bayyana a gare ni ba. Kin ga, ki dakatar da wannan surutun naki, ki faɗi abin da ke tafe da ke, ko kuma in yi wucewata domin ina da abubuwan yi da dama. Cewar Zulaika wacce ke amsa sunan Sarauniya Junayya a ƙasar Baiba. Me ya yi zafi haka ya ke ‘yar uwata? Ni ma fa yanzu haka matsala ce ta tunkaro ni. Shi ya sa har kika ga na matsa a kan sai mun gana a irin wannan lokacin. Ciwo ya yi tsanani a jikin mai martaba, wanda har ya kai shi ga kwanciya, kuma Madaki ya hana shiga sashin da yake. Ni kuma ina son in yi amfani da wannan damar domin sake danƙwafar da shi, amma hakan ta ƙi samuwa. Zalika, matsalarki mai sauƙi ce idan aka haɗa da wacce nake fuskanta a nan. Hatta da kawunmu Boka Drusas lamarin ya kai ga dagula mishi lissafi. To fa, me ya yi tsamari har haka? Ta tambaya a taƙaice. Gimbiya Junaina ta ɓace. Malika Juwairiya kuma Bokanya Aziza ta sace ta. Shi kuma Yarima Ishmal ya fita zuwa nemo makarin asirin da ke jikin Gimbiya Junaina. Sannan mutanen gari sun fara gajiya da irin mulkin da nake gudanarwa. Babban tashin hankali na Yariman ƙasar Bihinar da nake shaida maki mun kama a watannin baya ya gudu. Bayan uwar asarar da ya ja mana. Kin ga kenan muna a tsaka mai wuya, gaba kura baya siyaki. Sai da Zalika ta fito da idanunta waje alamun matsalolin da ta ji sun firgita ta, ta ce, kai, garin ya aka yi har haka kuka bari irin waɗannan tarin matsalolin suka taru a kanku? Kuma me yasa baki neme ni kin sanar da ni ko da gudunmawar Yarima Haisam ya Me yasa baki kira ni kin sanar da ni ko da daidai da guduwar da Yarima Haisam ya yi ba ne domin in samu in yi ma zaren tufkar hanci kafin ya kai ga warwarewa? Tunda ba makawa nan ƙasar zai nufo, kuma dawowarsa nan zai haifar min da gagarumar matsala. Ki yi duk yadda za ki yi don ki hana dawowar wannan Yariman shigowa cikin wannan ƙasar. Ki sa a kashe shi, kuma ina mai sanar da ke yana tare da Gimbiya Junaina. Da zarar kun haɗu da ita ki san yadda za ki yi ki kashe ta ko ki sa a kashe ta, kar ki tausaya mata. Haka kuma kar ki bar ta da rai domin kasancewarta a raye babban musifa ce a gare ni ke har ma da ke kanki. Na miki alƙawari ba ma zan bari su taka ƙafarsu cikin wannan ƙasar ba, kuma ko da sun zo ba za su kwana cikinta da rai ba. Amma wace shawara za ki bani game da Madaki? Shin in fara kashe sa kafin in kai ga ɗan uwansa ko yaya kike gani? Ko waye ya hau kan hanyarki ta cikar mafarki da burinki, ki kawar da shi ba tare da ya zame miki wata sabuwar matsalar ba. Shi kenan an gama, zan yi kamar yadda kika ce. Ina miki fatan nasara, sannan ki shaida wa kawunmu na yi kewarsa, na rabu da ji ko ganin shi. Kar ki damu, zan sanar da shi, sannan ke ma ina yi miki fatan nasara. Ina so a koda yaushe ki riƙa tuna yadda suka kashe mahaifinki da kalolin azaba a tsakiyar kasuwa bayan sun yi masa tsirara haihuwar uwarsa. Hakan zai taimaka miki wajen ƙara ƙaimi da jajircewa wajen ganin kin cimma ƙudurinki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.